Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin wannan fili gani gawa ne a littafin nan Maliku Saif ɗan Sarki zai zanin na shida, fasara Aliyu Abubakar Sharfaɗi. Shirin da ya gabata, idan dai ba ku manta ba, mun bar Maliku Saif inda yawan mutanen garin Kalbi na muguwar barna, ya kashe musu mutum 1400. To a lokacin ya gaji, sai shammace su ana cikin yaƙi ya faɗa cikin kogi. Dai sai suka tsaya suka cirko cirko. Ganin haka sai sarkin sai ya ce, to tun da ya faɗa kogin nan ku bashi, tun da gashi dare yayi, wata dabbar ruwan mata cinye shi. Nan muka dakata a wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. Sarkin ya ce mu kuma mu cinye waɗannan gawawakin na 'yan uwanmu. Nan da nan suka kama cin naman 'yan uwansu waɗanda Maliku Saif ya kashe, suka zauna a bakin ruwan har zuwa wayewar gari. A daren nan lokacin da Maliku Saif ya faɗa cikin ruwan nan, yana faɗawa sai ya ji wani abu ya shiga ta ƙarƙashinsa, ya ɗago shi sama. Sai ya ce, wannan kuma menene haka? Sai ya ji an ce, kada ka damu, ni ce kifanyan nan da ka kuɓutar da ni daga hannun waɗannan karnuka. Yanzu zan kai ka gaɓar nan can farkon wannan tsibirin, ka koma can ƙasar Riyal. Ta kama hanya cikin ruwa, ta riƙa tafiya da shi kamar walƙiya, ta kai shi gaba, ta ajiye shi ta tafi. Shi kuma ya fito daga ruwan, ya nemi wuri ya zauna, ya fito da ƙwaryarsa, ya buƙaci abinci, ya zo ya ci ya sha ya kwanta, bacci ya kwashe shi. Amma abin da ya faru ga mutanen Kalbina, sai suka yanke shawara su shiga jiragen ruwa su bi shi duk inda ya shiga, domin in sun ƙyale shi labari zai bazu cikin duniya cewa wani mutum ɗaya ya zo ya musu ɓarna ya gagare su ya gudu, wanda jin haka zai sa mutane su daina jin tsoron su har ma su riƙa kawo musu hari da yaƙi. Nan da nan duk suka shiga jiragen ruwa, suka yi ta tafiya cikin ruwa suna lalube, har suka zo gaban nan suka hango Maliku Saif yana kwance na bacci. Suka riƙa gaggawa don su cin masa, shi kuma yana kwance ya jo motsin su, ya firgige ya tashi zaune ya hango su. Sai ya miƙe tsaye ya dubi takubansa guda biyu, ya zare takobin samu ya buɗe yana jiran isowarsu. Jim kaɗan suka ƙara so suka fito, suka yi ɗauki kansa gaba ɗaya, ya yi kururuwa, ya yi kabara, ya kifa a kansu da sara, suna kawo masa sara da bara, yana gocewa yana saran su. Zuciyarsa ta harzuka, ya fusata, ya ƙara tsananta musu da yaƙi. Haka suka yi ta gwamza har rana ta faɗi, duhun dare ya shiga. Ya gaba su da alamar ƙaƙƙautawa, sai dabara ya shiga cikin matattu ya kwanta, ya bar su suka yi ta saran junansu cikin duhun dare. Sai can suka ankara suka gane baya nan, sai suka tsaya suka yi cirko-cirko. Sarkin ya ce da su, duk yadda aka yana cikin nan ɗin nan bai fita ba, ku gewaye wurin gaba ɗaya sannan ku cinye waɗannan matattun. Suka yi wa wurin da'ira, Maliku Saif ya shiga cikinsu ban sani ba. A wannan ranar Maliku Saif ya kashe musu mutum 4,360, amma cikin ƙanƙanin lokaci duk suka cinye gawawwakin nan tas, suka bar ƙasusuwa. Ganin haka Maliku Saif hankalinsa ya tashi, ya saba addu'a yana neman taimakon Ubangiji. Da asuba ta yi sai suka kuma far masa da yaƙi, ya ci gaba da yaƙarsa yana kabara, ya ta kashe su har zuwa hudowar rana. To a wannan lokaci yunwa ta ci ƙarfinsa ga gajiya, su kuma sun ƙoshi, sai suka ƙuntata masa da yaƙi har suna neman kama shi. Ana cikin haka sai ga wata ƙura ta turnike sama, ga ƙarar kugen yaƙi, sai duk suka tsaya suna kallo su ga meye kuma. Jim kaɗan sai suka hango ashe wata runduna ce ta mayaƙa masu yawa suka taho. Da suka zo kusa sai Maliku Saif ya gane ai sarki Alimin Nasar ne da wazirinsa Hassana da sadaukansu su ne suka taho. Ko da Maliku Saif ya ga haka sai ji duk gajiyar nan ta sake shi, ya ji wani sabon ƙarfi ya zo masa, ya kuma kifa kan mutanen nan da sara yana kabbara. Da isowar rundunar sarki Alimin Nasara suna kabara, ba su tsaya wata wata ba, su ma suka afka mutanen nan da yaƙi. Kafin wani lokaci ƙura ta turnike ta sama, suka yi ta kashe mutanen. Ana cikin yaƙi sai Maliku Saif suka haɗu da sarkin tsibirin Kalbina, wato sarki Shamra. Maliku Saif ya kafta masa sara a ka, ya raba shi gida biyu. Kai taƙaice maka, cikin ƙanƙanin lokaci suka yi mutanen Kalbina kaca-kaca, suka kashe su gaba ɗaya. Sarki Alimin Nasari ya zo gaban Maliku Saif ya sumbaci hannunsa, ya yi masa jinjina, sannan suka juya suka ɗunguma zuwa bakin kogi, suka shiga jiragen ruwansa suka koma can ƙasar Riyal. Bayan komawa su Riyal da aka natsa aka kwan biyu, sai Maliku Saif ya ce shi zai wuce zuwa gaba, zai tafi domin neman biyan bukatarsa. Sarki Alimin Nasara bai ji daɗin wannan magana ta Maliku Saif ba. Sai tambaye shi ce, kai kuwa wannan buƙata taka wace buƙata ce? Ka faɗi buƙatar, in har ina da iko na biya maka ita, ka zauna nan tare da mu har iya muddin rayuwarka. Da Maliku Saif bai ji wannan magana ta sarki Alimin Nasara sai murmushi ya ce, ka sani wani sarki ne, ina da ƙasata da garina da iyalina da jama'ata. Na fito ne da nufin zuwa taskar Annabi Suleiman alayhi salam domin na kubuto da hadimina da aka kama shi a can, kuma labudda ba zan yi sakaci da zuwa karɓo shi ba. Haka da ya kwashe labarinsa ya ga sarki. Da sarki ya ji wannan labari nasa sai ce, kai lalle lamarinka mai girma ne, amma waƙa sani wannan tafiyar taka mai haɗari ce da gaske.
Domin haɗarin da ke nan gaba duk ya wanda ka baro a baya. Kuma daga nan duk tafiyar da za ka yi cikin ruwa za ka yi ta har sai ka ji wata ƙasa mai suna Mariya. To daga nan za ka iske tsandauri. Nan sarki ya sa aka ƙera masa wani ƙaton jirgin ruwa, ya sa aka zuba masa guzuri mai yawa a cikin jirgin. A wannan lokaci sai Waziri Hassan ya ce, to ai yanzu sai mu tafi tare, domin ni babu makawa tare za mu tafi. Maliku Saif ya dube shi ya ce, Waziri, ka yi haƙuri, tafiyar mu tare da kai ba za ta yi ba. Ko da waziri ya ji ya fara faɗa haka sai rantsuwa ya ce, ba makawa sai mun tafi tare. Haka dai Maliku Saif yadda suka yi sallama da sarki suka shiga cikin jirgi da shi da waziri da mutum ɗaya direban jirgin ruwan. Ya ja jirgi suka kama hanya suka yi ta tafiya cikin ruwa kwana da kwanaki suna ci da guzurinsu. Haka har suka shafe wata 2 suna tafiya cikin ruwa. Wata rana suna cikin tafiya sai suka hango wani katon dutse ja a gabansu ya cika musu gaba. Gana haka sai Maliku Saif ya tambayi direban jirgin nan ya ce, wannan kuma wannan tsibiri ne a gabanmu? Ya amsa masa ya ce, ai wannan tsibirin shine tsibirin Maganaɗisu. Shi wannan tsibirin akwai wata maganaɗisu wadda duk jirgin da ya kusance shi sai ya zare duk kusoshin da suke jikinsa. Sannan kuma a bayan tsibirin akwai wani birni wanda ake kiransa da suna Mariya. Da Maliku Saif ya ji haka sai ya tambaye shi ya ce, ina dabara? Matuƙin jirgin ne ya ce, ai yanzu duk kusoshin jirgin nan namu za mu zare, mu fiƙe itace mu sassoka a maimakon kusoshin. Nan da nan suka kama aiki, duk suka zare kusoshin jirgin suka mai da itatuwa a maimakon su. Sannan suka ci gaba da tafiya. Da zuwan su gindin tsibirin nan sai suka ga ashe ƙasansa a rarake yake, ruwa ne yake bi ta ƙarƙashinsa. Da zuwan su wurin, ruwa ya ja jirgin su ƙarƙashin tsibirin nan ya shige ciki, suka ga duhu ba ka iya ganin ko da tafin hannunka. Haka suka yi ta tafiya ƙarƙashin tsibirin nan har tsawon kwana 3, sannan suka fito daga ƙarƙashin tsibirin. A wannan rana suka zo gaɓar kogin nan, suka fito daga cikin jirgi suka zauna a wani fili suna hutawa. Ana cikin haka sai Maliku Saif ya tashi, waziri ma ya tashi, suka riƙa tafiya suna ɗan tattaki. Can sai suka hango wasu 'yan bukkoki da rumfuna, kuma suka hango mutane suna kaiwa da komowa. Maliku Saif ya ce da Waziri Hassana, kaga wasu mutane su kuma ba sa yin gidaje da yumɓu kamar sauran mutane, su bukkoki kawai suke. Maza mu je wurin su mu gani. Suka kama hanya suka tasamma wurin mutanen nan. Ko da zuwansu da mutanen nan suka gansu sai suka taho suka tare su suna cewa, barka da zuwa Maliku Saif, ɗan sarki zai zana. Jin haka sai Maliku Saif da waziri suka cika da mamaki. Sai waziri ya tambayi Maliku Saif ya ce, a'a, ya aka yi waɗannan mutanen suka san ka? Shin ko ka taɓa zuwa nan ƙasar ne? Ya amsa masa ya ce, a'a, ban taɓa zuwa ba. Ai ni ma abin ya bani mamaki. Da mutanen nan suka ji haka sai guda daga cikinsu ya ce, kada ku yi mamakin wannan, domin mun samu labarinka ne a wurin shehinka Annabi Halliru alaihi salam. Ya zo nan ya shiryar da mu zuwa addinin gaskiya wanda shine addinin Annabi Ibrahim Halilullah. Sannan kuma ya mana bishara da zuwanka, kuma ya shaida mana cewa kai za ka yaye mana baƙin cikin da yake damu. Da ya ji haka sai Maliku Saif ya tambaye sa ya ce, ko kuwa wanne baƙin ciki ne dame ku haka? Maza ku bani cikakken labarin ku. Mutumin ya fara da cewa, ainihin nan inda muke yanzu har zuwa wancan tsibirin da ke cikin kogin can duk birninmu ne wanda ake kiransa da suna Mariya. Kuma sarkinmu sunansa Shazaluha. Shi wannan sarkin namu sai ya aike mu wata ƙasa domin mu je mu biya masa wata buƙata tasa. Sai muka tafi, bayan mun je mun gama biya masa buƙatar tasa mun dawo, sai muka zo muka nemi birnin nan namu muka rasa. Shine muka zauna a nan yau shekarar mu 2 a nan muna zaune. To a lokacin da Annabi Halliru ya zo nan ya ba mu imani, sai muka shaida masa wannan labari na birnin mu. Shine ya gaya mana cewa bayan tafiyan mu, sarkin mu Sarki Shazaluha wata rana yana zaune a fada, sai ya duba zuwa bokayensa guda biyu, ya ce da su yana so su sana'anta masa wani abu ta tafarkin bokanci wanda zai riƙa yin alfahari da shi ga sauran sarakunan duniya. To a wannan lokacin sai waɗannan bokayen suka sana'anta masa wani doki na gwal wanda idan aka buge shi da wani ɗan ƙarfe zai riƙa motsi kamar mai rai. Kuma dokin yana da matuƙar sauri kamar walƙiya, inda tafiyar wata 3 yana iya yanke ta cikin sa'a guda. Haka sarki ya ci gaba da amfani yana alfahari da wannan dokin. Wata rana Sarki Shazaluha yana zaune a fada ana fadanci, sai ga wani mutum ya shigo fadar ya faɗi gaban sarki ya gaisuwa, ya ce shi mutumin ƙasar Zahar kuma sarkinsu ne ya aiko shi da wasiƙa ya kawo. Ya ɗauko wasiƙa ya miƙa sarki, ya karɓa ya buɗe ya karanta, sai ya ga an ce, zuwa ga Sarki Shazaluha, na rubuto wannan takarda ne domin ina so ka aiko min da dokin nan naka wanda bokayenka suka yi maka, in kuma ka ito ta mu ce ni da. Ko da sarki ya ga wannan wasiƙa sai ya fusata, ransa ya ɓaci, ya sa aka kama ɗan aiken na aka kashe shi.
Bayan da aka kwana biyu, labarin abin da aka aikata ya iske Sarki Zairano, sarkin ƙasar Zahara, cewa ai ɗan aiken ma da ya aika an kama shi an kashe shi. Sai ransa ya ɓaci. Ya sa aka kira masa wani bokansa, ya kwashe labari ya gaya masa, kuma ya ce yana so bokan nan ya aikata wani abu da zai zamo fansa da mai da martani. Bokan ya ce ya an gama. Nan take sana'anta wasu gumaka ƙanana guda biyu, jikin kowanne ɗaya ya rubuta sunan bokayen nan na Sarki Shazaluha guda biyu waɗanda suka sana'anta dokin nan. Sannan ya riƙa kurari yana kuwa har zuwa ɗan wani lokaci ya tuttumɓuke kawunan gumakan nan guda biyu, ya yi wata dariya ya ce da sarki, waɗannan bokayen nasa na gama da su, su ne nan na kashe su. Sannan kuma ya ci gaba da kuri har sai da wani katon aljani baki ya zo gabansa, ya umarci aljanin da ya zo ya haɗa kan ƴan uwansa su zo su ɗora wannan tsibirin akan birninmu, sannan kuma su yi ƙasa da birninmu, su yi wa ruwan kogin nan hanya ya riƙa bi ta kan saman garin ya yi kamar rumfa. Ya ce to kaji wannan shine dalilin ɓatan wannan birni namu, yana ƙasar ruwan nan. Da Maluku sai bai ji wannan labari sai ya ce to yanzu ku sa ni a hanyar zuwa shi wancan birnin na Zahara, na je na kashe shi sarkin da ya aikata haka, kuma na kashe shi wannan boka nasa. Suka nuna masa hanya ya tafi, ya bar su nan tare da Waziri Hassana. Bayan wasu 'yan kwanaki Maliku sai bai isa bakin birnin Zahara, ko da zuwansa sai ga wani mutum mutumi na dalma ya fito daga cikin wani kogon dutse a guje ya nufi bakin ƙofar birnin, yana kuwa yana cewa, ya ku mutanen birnin Zahara, maza ku kasance cikin shiri, ga wani bako nan ya taho birninku da nufin zai kashe sarkinku kuma ya ɓata sirrinku. Haka ya ta kuwa yana faɗa. Da Maliku sai bai ji haka sai ya komo da baya samu wani kogo ya ɓuya ciki. Jim kaɗan sai ya riƙa ganin mutane suna ta fitowa su kwana bisa dawakai, suna ta gewaye katangar garin, suna ta bincike, amma ina ba su gan shi ba. Sai suka koma cikin birni suka ga sarkinsu, ai ba su ga bakon nan ba. Da ya ji haka sai sa aka kira masa bokan na ya kwashe labarin abin da ya faru ya gaya masa. Nan da nan bokan ya bugi ƙasa, wani aljani baki ya keto ƙasa ya fito ya zo gabansa ya tsaya ce gani. Bokan ya dubi aljanin ya ce maza yanzu ka je ka binciko mana wannan bakon da ya zo, ka kamo shi ka kamo shi nan. Aljanin ya amsa masa da cewa ai shi wannan bakon aljani ba shi da ikon zuwa kusa da shi in ba da yaddarsa ba, domin ku jikinsa akwai wata ɗamara wadda in aljani ya kusance shi ƙonewa yake, ga kuma takobin Asifu tare da shi. Saboda haka ni yanzu ba ni da ikon zuwa inda yake, sai dai kawai na sanar da ku inda ya ɓuya. Ya ɓuya ne a cikin wani kogon dutse da ke bayan birnin. Da bokan ya ji wannan magana sai ya sallami aljanin ya kuma shawarci sarki da su ɗaura yaƙi su fita su kama wannan bakon. Aka buga kugen yaƙi, duk sadaukan ƙasar nan suka taru, sarki ya hawa suka ɗungumo suka fito bayan birni suka tasan magindin dutsen nan da Maliku Sabai ke laɓe. Ko da Maliku Sabai hango su sai ya fito zuwa bakin kogon ya yi duba zuwa takubansa guda biyu da na Samu da na Asifu ɗan Barhaya, ya kama takobin Asifu ya zare shi ya buɗe yana jiran ƙarasowarsu. Da zuwa rundunan nan duk da suka gan shi sai suka ɗauki kansa gaba ɗaya. Ganin haka Maliku Sabai ya kuwa ya kabara ya kifa a kansu suka kaure da yaƙi cikin ƙanƙanin lokaci ya musu muguwar ɓarna, wuri ya yamutse, ƙura ta tsawaita, ga kawuna da jikkuna raɓaɓa a ƙasa cikin jini. Ana cikin haka Maliku Saif sai taka ƙwaƙwalwa wani matacce sai santsi ya kwashe shi ya zame ya faɗi ƙasa. Faɗuwar sake da wuya suka kansa suka kama shi. Ganin sun kama shi sai sarki ya musu tsawa da kada su kashe shi su ɗaure shi. Suka ɗaure shi suka kawo shi gaban sarki. Boka ya gabata zuwa gaban Maliku Saif ya dube shi ya ce kai waye kai, kuma mutumin wace ƙasa ce kai, me ya kawo ka nan ƙasar mu har ka zo kake yaƙan mu? Maliku Saif ya dube shi ya ce ni ne Maliku Saif ɗan sarki Ziya Zanin, na zo ne daga ƙasar Yemen, kuma na zo nan ƙasar ne domin na kashe sarkin nan naku da kuma kai kanka. Ko da boka ya ji wannan magana tasa sai kyalkyale da dariya, ya dubi takobin nan nasa sai fusge shi, ya kura ido ya ga zanen ɗalasuman nan na jikinsa sai ya tsorata ya miƙa sarki takobin nan ya ce in riƙe shi kada kai sakaci da shi. Sarki ya karɓi takobin ya miƙa wazirinsa ya ce in ajiye shi. Waziri ya karɓa ya riƙe takobin. A wannan lokacin suka yanke shawarar su tafi da shi cikin birni a kai shi kurkuku sai gari ya waye da safe gaban fada a tsire shi. Haka suka ɗunguma suka koma cikin birni aka kai Maliku Saif kurkuku aka kulle shi. Sarki da boka da waziri suka zauna a gidan sarki a wannan daren domin su sha giya kamar yadda suka saba. Sarki da boka suka yi ta shan su, amma waziri tun da ya karɓi takobin nan sai ji gabansa yana ta faɗuwa. A wannan lokaci sai kasa shan giyar. Bayan da dare ya raba tsaka sarki da boka sun bugu sun kwanta suna bacci, sai waziri ya tashi tsam ya tafi gidansa ya shiga ɗakinsa ya kwanta domin ya yi bacci. Kwanciyarsa ke da wuya sai bacci kwashe shi, yana cikin barci sai mafarki da Annabi Halliru ya zo masa da ƙugiya ta wuta Ya ce da shi ya musulunta, kuma ya je ya kwance Maliku Saif, kuma ya bashi takobinsa, in ba haka ba ya halaka. Waziri ya farka firgigit daga barcinsa, bai tsaya wata wata ba, sai ya shirya ya fita cikin wannan daren, ya nufi kurkuku. Ya iske masu gadin duk suna bacci, ya yanka su, ya buɗe ya shiga, ya iske Maliku Saif yana zaune cikin sarƙa yana ta zikiri. Da zuwansa ya durƙusa gaban Maliku Saif, ya kalmar shahada kamar yadda ya ji an gaya masa a cikin barcinsa. Sannan ya kwance masa ɗaurin, ya ɗauko takobinsa ya danƙa masa. Maliku Saif ya mamakin ganin haka, sai tambaye shi ya ce, kai kuwa waye kai, kuma me yasa ka zo ka aikata haka? Ya amsa masa ya ce, ni sunana Abdullahi yanzu kamar yadda Annabi Halliru alayhi salam ya gaya mu, kuma ni ne wazirin wannan gari. Ya kwashe labarin mafarkinsa kaf ya gaya Maliku Saif. Da ya gama bashi labarin sai kuma ya ce, yanzu tashi mu tafi. Kai, ai ni ba zan bar birnin nan ba har sai na kuɓutar da mutanen birnin Mariha daga sharrin wannan bokan tukuna, na nutsar da birnin su dai. Waziri Abdullahi ya ce, ai wannan mai sauƙi ne, domin da ka kashe bokan da wannan takobin naka shikenan sirrin ya ɓaci. Maza yanzu zo mu je mu riske shi, suna bacci can tare da sarki. Suka fito da kurkuku cikin dare ba tare da wani ya gansu ba, suka je suka iske sarki da boka kwance cikin mayan giya. Da zuwan su Maliku Saif ya sa takobi ya sare kan boka, suka kamo hanya suka fito suka sulale suka gudu. Bayan da gari ya waye, sarki ya farka ya ga boka a mace kwance cikin jini, sai hankalinsa ya tashi. Sannan kuma aka gaya masa ai bakon nan ya gudu da kurkuku. Ya tura a kira waziri, aka zo aka gaya masa ai waziri bayana. Ran sarki ya ɓaci ƙwarai, ya san lalle waziri ne ya aikata wannan aikin. Sai sarki ya hawa da sadaukansa gaba ɗaya suka bi sawun su Maliku Saif cikin gaggawa. Maliku Saif da Waziri Abdullahi suka yi ta tafiya suna hira, sai suka zo bakin wata ƙorama suka tsaya, suka yi wanka, suka sha, suka zauna suna hutawa. Suna cikin haka sai suka hango ƙura ta turnike sama ta yi ja, suka saurara suna kallo. Jim kaɗan sai suka jiyo ƙarar kuge da kofatan dawakai. Suka hango wata runduna mara adadi, ko da suka zo kusa sai suka gane cewa ai sarkin Zahara ne ya biyo bayan su. Sai suka shirya, kowannen sai zare takobinsa suka tsaya. Da rundunar sarki ta ƙaraso sai ya dubi waziri ya ce, kai can ka kaci amanata, ba makawa kuma yanzu zan halaka ku gaba ɗaya. Ya daka sadaukansa tsawa ya ce, ku kama su. Sadaukai suka yi ɗauki kansu. Maliku Saif da Waziri Abdullahi suka yi kabara baki ɗaya. Maliku Saif ya riƙe ɓaryar dama, waziri ya riƙe ɓaryar hagu, aka yi ta gwamza yaki. Maliku Saif ya kururuwa ya saɓi waƙa baiti 40 yana yi yana kutsa cikin sadaukai. Duk inda ya kutsa sai kawai kawuna da jikkuna ke zuba kamar ganye. Can ya wayoyo ya duba zuwa waziri, ya ga waziri ma ashe sadauki ne mai timbe, ya ga baya saurarawa akan makiya, yana ta kashe su kamar wata annoba yayin da ta sauka a gari. Ya jinjina, aka ci gaba har rana ta faɗi. A wannan rana sai da suka kashe mutum 3,840. Haka har rana ta biyu da ta uku. Da sarki ya ga irin ɓarnar da suke masa sai shaida mutanensa, gobe idan an fita filin daga in dare yayi kada su tsaya, su ci gaba da yaƙi. Gari na wayewa a rana ta huɗu aka kuma kaurewa da yaƙi ba ji ba gani har rana ta faɗi, dare yayi har asuba ta yi ba a saurara ba. To a wannan lokaci yunwa da kishirwa da gajiya suka ci ƙarfin Maliku Saif da waziri, domin kwanan su huɗu ba ci ba sha sai tsawarin yaƙi. Saboda haka sai zamto ba su da kuzari, an ci ƙarfin su, ana neman kama su suna ja da baya suna zazzamewa. Ana cikin haka fa sai suka hango wata ƙura daga nesa ta taso ta tokare sama ta yi ja, duk sai aka tsaya aka cirko cirko. Can sai suka hango wata rundunar mayaka babu adadi ta tunkaro suna kabara. Ko da Maliku bai ji kabaran nan sai tabbata taimako ne ya zo gare su daga Ubangiji. Ko da rundunar ta matso kusa sai hango Waziri Hassan a cikin su, sai ji duk gajiyar nan ta sake shi, wani sabon ƙarfi ya zo masa. Haka shi ma Waziri Abdullahi nan sai yaƙi ya komo ɗanye, aka kuma kaurewa. Haka kuma da zuwa rundunar nan suka shiga yaƙin, wuri ya mutse baka jin komai sai ƙarar takubba da hucin mashi da ƙarar sulki. Jini da gawa suka wadata a wurin nan. Cikin ƙanƙanin lokaci aka kashe sarkin Zahara da duk jama'a sa, yaƙi ya ƙare. Waziri Hassan ya zaburo ya zo ya sumbaci hannun Maliku Saif ya gaya masa, ai wannan rundunar da muka zo rundunar sarki Shazaluha ce, sarkin birnin Mariha. Sarki Shazaluha ya gabato gaban Maliku Saif ya sumbaci hannunsa ya yi masa jinjina ya ce, godiya ta tabbata ga Ubangiji maɗaukakin sarki mai kowa mai komai wanda ya baka ikon kuɓutar da mu daga sharrin bokan wannan birni. Maliku Saif ya tambaye shi ya aka birnin nasa ya kuɓuta. Sarki Shazaluwa ya ce, ai muna can ƙarƙashin ruwa sai muka ji kuwa ta aljanu suna cewa kai ma dalla da wannan sadauki da ya kuɓutar da mu daga bautar wannan bokan ya kashe shi. Sai kawai muka ga birnin mu yayyo sama duhun ya yaye.
Kuma ruwan nan da yake bi ta saman birninmu ya koma inda yake. Duk sai muka hau murna da faruwar wannan lamari. Ana cikin haka sai mutanen nan 'yan uwanmu da ka baro cikin bukkoki a bakin kogi, sai muka gan sun shigo cikin birni. Da zuwansu suka kwashe labarin duk abin da ya faru na game da ɓacewar birnin da kuma zuwanka. Sannan suka ce labar da babu makawa kai ne ka hallaka bokan nan, wannan tsafi ya kare. To da na ji haka sai na yi hawa da sadaukan nan nawa tare da wannan abokin tafiyar taka, muka biyo sawunka muka iske ka kana wannan yaƙi. To yanzu tun da mun yi nasara sai mu koma zuwa can birni na. Maliku sai bai amsa masa ya ce, to amma kafin mu tafi birnin ka tukuna, ina so mu karasa birnin Zahara mu shaida wa ragowar mutanen birnin da ba su zo wajen wannan yaƙi ba cewa mun kashe sarkinsu. Sannan kuma mu bujuro musu da imani, in sun karɓa sun tsira, in kuma suka ƙi mu ƙarasa su su ma duk mu kashe su. Sarki ya da wannan magana, duka suka ɗunguma zuwa cikin birnin Zahara, duk sai suka musuluntar da ragowar mutanen birnin. Sannan aka naɗa Waziri Abdullahi ya zamo sabon sarki a birnin Zahara. Sannan Maliku Saifu da Sarki Shazaluha da sauran sadaukansa suka ɗunguma suka koma can birnin Mariha. Bayan an ɗan natsa wata rana, Sarki Shazaluha da Maliku Saif suna zaune a fada ana fadanci. Sai ga wani mutum janye da wani ingarman doki ya shigo fada. Da zuwansa ya faɗi gaban sarki ya gaisuwa, sannan ya ɗaga kai ya dubi sarki ya ce, na zo ne cigiyar wanda ya kashe sarkin ƙasar Zahara. Jin wannan magana sai Maliku Saif ya fara da ce, ni ne na kashe shi, wani abun ne? Mutumin ya ce, kai madalla da kai wannan sadauki. To dama kyautar wannan dokin na zo ne yau wanda ya kashe shi. Ya ja dokin ne dan Maliku Saif. Maliku Saif ya ce, ai ni ba zan karɓi wannan dokin ba sai ka gaya min dalilin yin wannan kyauta taka kuma ka sanar da ni labarinka. Mutumin na ya fara da cewa, ni mutumin ƙasar Sumbulatu ne kuma suna na Rasidu. A da can ni ne sarkin wannan ƙasa tamu. Daga baya lokacin da naga ɗana mai suna Akab ya girma ya kawo ƙarfi, sai na sauka daga sarautar na naɗa shi ya hau ya ci gaba da mulkin ƙasar Sumbulatu. Bayan wani lokaci sai ɗana sarki Akab ya samu labarin 'yar sarki Zahra mai suna Gimbiya Lariya, sai ya aika wa ubanta sarki Zahira ya nemi aurenta. Sai shi kuma ya hana shi, ya ma kama ɗan aikin ya kashe shi. To da ɗana ya samu labari sai ya ɗaura yaƙi ya hau ya tafi birnin Zahara, suka kafsa yaƙi. Sarki Zahira ya kashe ɗana, ya koro mutanensa suka taho da wannan doki nasa, suka gaya min ai ɗana sarki Akab ya mutu. To a wannan lokaci sai baƙin ciki ya hana ni zama a gari na, na fito na komo bayan birnin mu na zauna a wani kogon dutse, ina ta addu'ar Ubangiji ya kawo wanda zai ɗaukar min fansar ɗana. Sai yanzu ga ka kazo ka gusan min da baƙin ciki na. Nan za mu dakata saboda halin lokaci, sai shiri na gaba idan Allah ya kai mu. A madadin wanda ya fassara wannan littafi Maliku Saif ɗan sarki zai zani na shida, Aliyu Abubakar Sharfaɗi, mai gabatarwa Muhammad Umar Kai Gama ki muku sallama, ku huta lafiya.